Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano, Honorable Sha'aban Sharaɗa, wanda ke a matsayin kwamitin tsaro, zai gina wasu asibitoci domin bunƙasa kiwon lafiyar al'ummar da yake jagoranta. Mai taimakawa ɗan majalisar a harkokin yaɗa labarai, Faruk Malami Sharaɗa, shi ne ya bayyana wa BRTV wannan labari.
A wannan makon ranar Asabar, mai girma Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya sai filoti ƙofar ɗan Agundi na wasu mutane domin a asasa gina asibiti, tsayayyen asibiti wanda al'umma za su amfana. A wannan makon akwai makarantu na islamiyoyi da mai girma ɗan majalisa ya ba su gudunmuwar kuɗaɗe naira miliyan ɗaɗɗai wasu 500,000 domin a inganta harkar addini. Muna godiya ga Allah, muna godiya da wani ɗan majalisa namu mai tausayin al'umma, mai jin kan al'umma.
Ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba ɗan majalisar Honorable Sha'aban zai samar da ƙarin aikace-aikace.